Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin bidiyon mu da ya gabata akan yadda ake sanya Windows 7 operating system, idan ba mu manta ba, daga ƙarshe mun tsaya daidai inda muka kammala sanya Windows 7, amma sai dai mun ce aiki bai ƙare ba tukuna, domin kuwa aiki da wannan system ɗin a haka ka iya haifar da matsala. Kafin a ci gaba da komai, dole ne a ce wannan operating system ɗin an sanya masa drivers. Insha Allah, a wannan bidiyo ɗin za mu tattauna ne da bayani dalla-dalla menene drivers, amfaninsu a kowane kwamfuta da kuma yadda ake sanya su, wato installation practically. Installing ɗin driver na da muhimmanci fiye da tsammani, domin kuwa drivers ne ke sanya hardware ya iya communicating, wato sadarwa da operating system yadda ya kamata. Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka ɗauki sakan guda kai mana subscribe da like, sannan kuma ka latsa alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkan sabbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Na gode da subscribe. Let's jump right in. Shin wai menene drivers? Drivers wasu kalan nau'in softwares ne na musamman da ke baiwa operating system damar iya sadarwa da kuma sarrafar da wani yanki na hardware. Wasu daga cikin ayyukan drivers su ne kamar haka. Akwai hardware communication, wato drivers ne ke baiwa operating systems damar iya sadarwa da na'urori kamar irin su printer, graphics card, sound card, network adapter da sauran makamantansu. Sannan drivers ne ke tabbatar da hardware da kuma software na iya aiki tare babu wani matsala, ko da kuwa daga mabambantan kamfani suke. Drivers na taka muhimmiyar rawa ɓangaren aiki na na'urar zamani da ke ɗauke da plug and play. A yayin da da zaran ka jona sabon na'urar hardware akan kwamfuta ɗinka, misali mouse ko kuma keyboard, operating system ɗinka zai amfani da driver ɗin da ya dace domin ya iya gane da kuma configuring wannan na'ura automatically. Mabambantan operating system na iya buƙatar mabambantan drivers ga hardware ɗaya. Kamfanoni masu ƙirƙirar hardware na samar da drivers ne da zai dace da wani operating system na daban kamar Windows, Mac ko Linux. Yana da kyau a ce lokaci zuwa lokaci ana updating drivers saboda tsaro. Kamfanoni sukan saki update akai-akai saboda wasu dalilai na tsaro, sannan kuma don tabbatar da cewa hardware ɗinsu ya zamto ko da yaushe compatible da latest software da kuma security standards. In taƙaice mana dogon turancin nan dai, drivers na aiki kamar gada ne tsakanin hardware da kuma operating systems. Ta yaya za mu iya gane kowane hardware akan kwamfuta ɗinmu sannan mu sanya musu drivers? Eh, akwai hanyoyi da dama na yadda mutum zai iya sanya drivers. Za mu yi bayanin wasu daga ciki, amma a wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda masu aikin formatting suke sanya wa kowace kwamfuta ba tare da sun ɗauki kowane hardware sun nemo drivers ɗinsa sun installing ba. Ok, bari mu ɗauko system ɗin da muka kammala sanya Windows 7, mu duba mu ga drivers ɗin da babu, sannan mu yi installing a hanya mafi sauƙi. Ok? Wannan da kuke gani ita ce kwamfuta ɗin da muka kammala sanya mata Windows 7. In ba mu manta ba, za mu ga cewa a desktop ɗin gayi nan babu komi in banda recycle bin. Ina son mu lura da kyau. Idan muka shiga File Explorer, muka yi selecting My Computer, muka yi selecting hard drive ɗinmu local disk C, za mu ga wasu folder masu matuƙar muhimmanci irin su program files, inda dukkanin application ɗin da kake installing files ɗin su yake sauka kuma su take ƙirƙiran folder. Muka koma back, za mu ga kuma folder users, wanda shine za mu ga adadin users ɗin da ke kan kwamfutan a yanzu. Akwai Lenovo, wanda shine muka installing already da muka sanya lokacin installing ɗin Windows 7. Sannan kuma sai wannan folder, wanda ita ce folder Windows, inda dukkanin files ɗin da muka yi installing suka sauka. Ok, ba mu koma desktop mu fito da wasu daga cikin applications masu matuƙar muhimmanci. Za mu yi right click akan desktop, sai mu selecting personalize, zai buɗe mana personalization window. A nan hagun mu, mun duba daga ɗan can sama, za mu ga change desktop icon nan, sai mu yi clicking ɗin shi, zai buɗe mana wurin da za mu selecting computer, user file, recycle bin, control panel, sai mu selecting apply, OK. Za mu ga cewa ga wasu daga cikin default folders nan sun sauka akan desktop ɗinmu. Na fito mana da su ne saboda suna da matuƙar muhimmanci ka sanya su akan desktop. Duk lokacin da za ka yi aiki, za ka iya navigating kawai ka yi double click ka buɗe. Alright, for default na saba duk lokacin da na sanya mu sabo computer operating system, waɗannan su ne applications da nake fara fitowa da su. Yanzu yaya za a yi mu iya ganin drivers ɗinmu, sannan kuma mu ga waɗanne ne suke available wanda already installed da kuma waɗanda ba a installing ba? Za mu iya ganin waɗannan drivers ɗin ne idan mun shiga device manager.
Za mu iya shiga Device Manager ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko shine za mu shiga mu clicking ɗin start button ko kuma Windows key. A wajen search ɗin nan sai mu rubuta DEV, muna niyyar rubuta Device Manager, za mu ga cewa ga Device Manager nan yayi pop up. Za mu iya mu selecting ɗin shi kawai mu buɗe, ko kuma mu bi hanya ta biyu, mu right click akan My Computer, sai mu selecting ɗin manage. Zai buɗe mana wani window wanda daga hagun mu nan gefe za mu ga Device Manager nan. Ko kuma kawai mu bi hanya mafi sauƙi shine mu danna a jikin keyboard ɗinmu Windows mu haɗe da R, zai buɗe mana wannan run Windows ɗin, sai mu rubuta devmgmt.msc, sai mu danna enter, zai buɗe mana Device Manager kai tsaye. Hanya uku kenan waɗanda za su sauƙaƙa mana buɗe Device Manager. Device Manager interface ne a Windows inda yake nuna mana dukkanin wani na'ura, hatta batiri da kuma caza wanda ya yi connecting zuwa ga kwamfuta ɗinmu. A farko in muka duba za mu ga batteries nan, AC adapter charger, na biyu Microsoft ACPI compliant control method battery, shi ma driver ne wanda ke controlling mana battery. Ga dai sauran dukkanin wani device nan da ya connecting da kwamfuta ɗinmu za ka gan shi a Device Manager, hatta display adapters. Display adapters drivers da yawa za ku ga idan kuka sanya sabon Windows, in dai ba Windows 7 ba ne, a kan tsofaffin system za ku ga cewa sai dai kuga Microsoft Basic Display Adapter. In har kuka ga Microsoft Basic Display Adapter, yana sauƙaƙa mana cewa ainihin display adapter, wato graphics driver, bai hau kan kwamfuta ɗin ba, wanda graphics driver yana da matuƙar muhimmanci. Za ka gane cewa baka da graphics driver akan kwamfuta ɗinka shine idan ka lura cewa icons ɗin kwamfuta ɗinka suna wasu ɓula-ɓula manya-manya, sannan kwamfuta ɗinka ba ta iya shiga sleep, sannan baka iya ragewa da ƙara hasken screen ɗinka. To duka rashin display drivers ne. Abu na farko da zaka fara dubawa idan ka zo Device Manager shine display adapters. Shin yana Microsoft Basic Display Adapter ne ko ya riga ya yi installing? In our case, driver ya riga ya yi installing saboda wannan tsohuwar kwamfuta ce, Windows 7 yana ɗauke da display driver ɗinta, shi yasa kawai tunda muka installing ya installing automatically daga Windows 7. Amma sama da Windows 7, 8 zuwa 11 baya ɗauke da ainihin mafi yawa daga cikin display drivers na tsofaffin system, kana buƙatan ka yi installing da kanka. Intel Arc HD Graphics shine kalan graphics card ɗin da ke kan wannan kwamfuta ɗin. In ka ga Microsoft Basic Display Adapter, it simply means baka installing drivers ba a sauƙaƙe. In muka ci gaba da dubawa a ƙasa, za mu ga cewa ga dukkanin devices nan har zuwa kan other devices, wanda anan idan mun lura da kyau ga waɗansu kalan nau'ikan devices nan wanda suna ɗauke da exclamation mark, irin su Ethernet adapter, wanda yana nufin kwata-kwata waɗannan ma is not recognized ma. Windows bai recognizing ɗin wani kalan device bane, ballantana har yayi trying in installing ɗin basic driver. Idan ka zo kan device ɗin, za ka iya right click. In kai right click zai baka option da yawa irin su uninstall, disable, update da sauran makamantansu. Ina son mu lura da kyau a nan, za mu ga cewa kaman duka devices ɗin nan suna refreshing, suna kawowa su ɗauke su koma. Wannan yana nuna mana a sauƙaƙe cewa sabon device yana hawa kan kwamfuta ɗinmu. Ba komi ne yake haifar da hakan ba, yanzu ni ne nake sa sabon mouse nake cirewa. In muka koma kan mice and other pointing devices, za mu ga cewa a yayin da nake sawa HID compliant mouse yana hawa yana sauka, ni ne nake sawa nake cirewa. A duk lokacin da ka sanya sabon device, nan ya kamata ka fara zuwa domin ka tabbatar da shin wai device ɗin ma ya hau, sannan kuma driver ya yi installing automatically, plug and play ne, ko kana buƙatan kai updating, kai downloading, kai installing ɗin drivers. Akwai hanyoyi da yawa da za mu iya installing ɗin driver akan kowane device. Yanzu bara mu koma kan other devices, mu selecting ɗin wannan Ethernet controller ɗin da ke da exclamation mark, mu installing ɗin driver ɗin. Don haka za mu yi right click, update driver software. Windows na tambayan mu yadda muke son mu nemo kalan wannan driver ɗin. Za mu iya yin searching automatically, wanda Windows zai yi searching ya gani shin akwai kalan wannan driver ɗin akan kwamfuta ɗin ko babu. Idan muka danna za mu ga cewa babu, don haka ba za mu iya installing automatically ba. Don haka za mu koma baya, sai mu right click, update driver software, sai mu selecting na biyu, browse my computer. A browse my computer dole ne ya zama da cewa ka yi downloading ɗin ainihin driver ɗin da kake so ka installing na wannan device ɗin. Sai ka nemi ainihin folder da ka yi downloading. Idan har device ɗin a karan kanshi shi shi kaɗai ne, sai ka yi selecting ɗin folder ɗin, ka danna search. Windows zai nemo wannan driver ɗin akan wannan folder da ka yi selecting. Ok, ko kuma hanya na uku shine let me Pick from a list of device drivers on my computer. Za ka iya amfani da wannan option ɗin na uku kaɗai idan ka san wani kalan device ne kake son ka installing, ka san wani kalan manufacturer ne, wato kamfanin da ya ƙirƙiri wannan device ɗin, sannan ka san model number ɗin shi, shine za ka yi amfani da wannan method ɗin. In kai selecting ka danna next, za ka ga cewa ga kalan nau'ikan devices nan kala daban-daban, irin su printer, sound card, display adapter, har da USB ma, processor da sauran dukkanin abubuwa da yawa. Mu kaddara cewa wannan, na san cewa network adapter ne. Idan na selecting, zai nuna mini dukkanin list ɗin devices ɗin da ke akan Windows ɗin nan, manufacturer da kuma wani kalan network adapter ne. In our case, kun ga ba mu san sunan wani kalan kamfani ne network adapter ɗinmu ba, don haka wannan hanyar shi ma ba zai yi mana yadda muke so ba. Don haka za mu danna cancel, wanda shine zai dawo da mu ainihin yadda na ce zan nuna mana cewa yadda masu formatting ɗin kwamfuta suke yi domin ba sai sun tsaya suna nemo waɗannan drivers ɗin ɗaya bayan ɗaya ba. A'a, za a yi amfani da driver pack da zai yi searching dukkanin kwamfuta ɗinmu, ya ga shin wani driver ne bamu da shi, sannan ya nuna mana waɗanda suke buƙatan updating, sannan kuma da waɗanda kwata-kwata ma babu su. Iyakaci kawai mu danna install cikin hanya mafi sauƙi da kwanciyar hankali. Za mu iya yin hakan ne kaɗai idan mun je mun yi downloading ɗin ainihin wannan driver pack ɗin, wanda yanzu zan koma kan ainihin kwamfuta ɗinmu, desktop ɗin nan, wanda da ita za mu yi amfani wajen yin downloading ɗin shi driver pack ɗin. Sai mu sanya shi a flash ko kuma hard drive, sai mu dawo kan ainihin wannan kwamfuta ɗin da muka sanya Windows 7, sai mu installing. Ok, yanzu bara mu koma wancan kwamfuta ɗin. Ga mu akan desktop, mun yi connecting internet, mun buɗe browser, za mu yi searching ɗin driver pack ISO file download. Sai mu searching, za mu nemi ainihin wannan site ɗin. Ina son mu lura da sunan site ɗin da kyau, wanda shine ainihi inda za mu iya samu genuine drivers na dukkanin kowane kalan device, saboda site ɗin yana matuƙar updating ɗin dukkanin sababbin na'urori da kuma updating ɗin sababbin drivers. In muka yi clicking, site ɗin ya buɗe, za mu ga cewa ga yanda site ɗin yake nan. In ɗan mana bayanin wasu daga cikin features ɗin shi. A nan ƙasa za mu ga driver pack online nan, wanda hakan yana nuna mana cewa za mu iya yin downloading mu kuma yin installing ɗin drivers idan muna da internet. Zai ɗauko file ɗin size ɗin shi 8.42 megabyte, ga version ɗin shi nan. Wannan kawai dole ka tabbatar da kana da internet connection. Online ne, zai nemi dukkanin drivers ɗin akan kwamfuta ɗinka bayan ka sauke, sai ci gaba da downloading, wanda dole sai kana da internet connection. Sai na biyu, driver pack offline network. Wannan kaɗai drivers ɗin network card ɗinka ne, wanda yake ɗauke da network hardware irin su LAN, Wi-Fi, amma shi wannan baya buƙatan internet connection domin ya aiki. Size ɗin shi 775 megabyte, ga version ɗin shi nan. Sai kuma wannan offline ɗin, wanda shine full, shi yana ɗauke da dukkanin drivers, yana aiki ba tare da internet connection ba. Za ka yi downloading, ka ɗauka ka kai wata kwamfutan ƙasa, sannan kuma yana da matuƙar size wanda ya kai 40 gig, ga version ɗin shi nan. A ƙasan muka danna wajen download, za mu iya ganin ga kalan hanyoyi biyu da za mu iya downloading nan, torrent da kuma turbobit.net. In har za ka yi downloading ɗin torrent file, dole ne zamana cewa kana da karanci ko da uTorrent web downloader ne, wanda shi zai baka daman iya yin downloading ɗin torrent file. In our case, computer mu already tana da shi, mun riga mun installing. In baka da shi, zaka je ka installing. Daga nan sama kuwa na ƙwararru ne, kamar system admin, ko kuma ka shiga in ka san kalan driver ɗin da kake so ka yi installing, ka yi downloading shi shi kaɗai, sai ka shiga search kawai, sai ka rubuta sunan kalan driver ɗin, ba sai ka yi downloading complete file ba. Sannan akwai ƙasa, za ka yi downloading ɗin automatic selection, wanda zai yi searching da kan shi ma yana buƙatar internet connection. Daga ƙasa kuma za ka ga kalan devices da yawa, irin su Bluetooth device, card reader, modem da duk sauran dai kalan drivers da sauran kamfani mabambanta waɗanda suke yin kalan devices mabambanta. Duka dai a wannan site ɗin. Site ɗin yana da daɗin aiki. Za ka iya navigating. Ba mu kuma system admin mu gani. Muka koma system admin, za ka iya ganin kalan device ɗin, sannan kuma da kalan version ɗin shi, sai ka yi downloading in ka san me kake yi fa. Amma wannan na ƙwararru ne, mu ma mukan ɗan taɓa, duk da dai ba mun wani iya ne sosai. Ok, irin su touchpad da sauransu. In ba ka son ka wahalar da kanka wajen downloading ɗin 40 gig of file. Ok, in our case za mu yi downloading ɗin full gaskiya, saboda Full ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da ka samu sabon kwamfuta, ba sai ka tsaya kana wannan wahalhalun ba. Driver pack zai searching ya installing complete. Ok, za mu koma mu amfani da na uTorrent, sai mu save torrent file, sai mu selecting da za mu yi downloading. Ok, mun sa download folder, za mu ga cewa har ya gama sauka saboda kilobyte ne. To, muna yin double click muka buɗe, zai kai mu inda zai ba mu daman yin selection ɗin dukkanin files ɗin da muke so mu yi downloading, da wanda muke so mu sa, da wanda muke so mu cire, da kuma folder da muke so mu yi downloading ɗin wannan torrent file ɗin. Da zarar mun danna add, kawai zai fara downloading automatically, sai mu jira shi, wanda hakan zai sa shi ɗauki dogon lokaci yana downloading. Ok, yauwa, mun gama downloading, mun ɗauke shi mun sa shi akan ainihin hard drive ɗinmu. Ok, na san cewa 40 gig yana da yawa. Ni gaskiya ban tsaya na yi downloading ɗin shi ba saboda na san ina driver pack ɗin da zai iya da na sa shi a wannan kwamfuta ɗin zai min installing. Ok, don haka za ku ga cewa ga device manager ɗina nan yana motsi. Eh, ina yin connecting ɗin hard drive ɗina ne. Yauwa, hard drive ɗina ya yi connecting. Sakamakon na yi encrypting ɗin hard drive ɗin, akwai password da aka yi na BitLocker, amma dai bayan shiga my computer za ku ga cewa gashi nan lock, ba zan iya accessing ɗin hard drive ɗin ba sai na sa password dole. In yi double click, yauwa, ya rubuta password ɗina. Password ɗina shine password, za ku iya kwafa. In na gama shigarwa, sai in danna unlock, continue without scanning. Hard drive ɗin Wizard Tech Solutions ya buɗe. Za mu buɗe software and tools. Ina kyautata zaton anan na sanya drivers ɗin. Ok, software and tools. Yawwa, sai mu navigating can ƙasa. Yawwa, ga driver pack version 2021. Yawwa, wannan na san cewa zai mini. Yawwa, amma muka lura da kyau za mu gan shi gashi nan yana nuna disk image file, wanda shine ISO file ɗin. Ok, ISO file na da matuƙar muhimmanci. Zan nuna mana yadda ake yin shi nan gaba, yadda za ka mai da file ɗinka ISO da amfanin shi, za mu yi bidiyo akan shi insha Allah. Yawwa, idan muka koma wannan kuma Windows software ɗin nan, za mu ga driver nan da yawa, saboda in dai kana ɗan aikin system kana buƙatar kai ta downloading ɗin driver pack kala daban-daban, kuma ka zama kana updating ɗin driver pack ɗin, saboda kana haɗuwa da sababbin systems dole ne ya zama na cewa kana downloading ɗin driver pack latest, duk da dai yana da matuƙar size sosai sosai. Ina son mu lura da kyau, idan muka yi clicking muna son mu buɗe driver packs ɗin nan, sai ya nuna mana cewa bamu da ainihin file ɗin da za mu iya buɗe wannan driver pack ɗin. Eh, wannan issue ɗin ya faru ne a Windows 7. In kana amfani da Windows 8 zuwa sama ba za ka ga wannan issue ɗin ba. So wannan computer Windows 7 muka installing, ko mun buɗe irin like open with, mu nemo wani kalan files ɗin da zai iya buɗe mana shi, za mu ga cewa babu wani kalan file da zai iya buɗe mana shi akan Windows 7. Eh, wannan issue ɗin ya faru gaskiya akan Windows 7. Dole sai ka yi amfani da third party software. Windows ba zai iya buɗe maka disk image file kai tsaye ba in dai Windows 7 ne. Don haka za mu koma mu installing ɗin wani application da zai taimaka mana wajen buɗe wannan ISO file ɗin, wanda shine Ultra ISO. Yawwa, zan yi double click, Ultra ISO 9 free edition ne wannan, sai in yi double click da niyyar zan yi installing ɗin shi. Zai kai ni wajen installation window, sai in danna next, I accept the license term, okay, then danna yes, next, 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 kawai install ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, ya gama. Launch Ultra ISO, tick, sai danna finish, continue to try. Alright, sai yi closing. Ya gama installation, za mu gan shi gashi akan desktop ma ya sauka. Sai mu koma kan ainihin driver pack ɗinmu under Windows software, sai yi right click, muka shiga properties, za mu iya ganin ainihin size ɗin shi. Shi wannan yana da 19.7 gig saboda version 2021 ne, shi kuma wancan yana da 40 gig saboda latest version ne. Ok, zai mu koma mu ƙara right click, za mu ga Ultra ISO, sai mu mount to drive E. Yawwa, muna yin mounting ɗin, sai mu koma my computer, za mu gan shi gashi nan ya zama kamar a ce mun sanya CD akan kwamfuta ɗinmu. Eh, hakan ya faru ne saboda ISO files suna kama da a ce CD. Yawwa, sai mu buɗe shi, za mu ga driver pack 2021. A nan ina son mu lura cewa akwai setup guda biyu, application da za mu iya running guda biyu. Akwai mai 64 bit wanda muka yi running, za mu ga cewa yana nuna mana cewa architecture ɗin kwamfuta ɗinmu Ba 64 bit ba ne. To, ya za mu iya ganewa? Don haka za mu shiga My Computer, right click, properties. A wajen system type za mu iya ganin wani kalan architecture ne. Don haka namu 32 bit operating system ne. Don haka sai mu koma mu installing din na farko, double click, sai mu buɗe shi. Muna double click, zai buɗe mana interface ɗin driver pack. Let us take through haka, mu dan dudduba mu ga me za mu iya yi akan shi kafin mu danna install. Daga gefe hagu muna iya canza theme, kuma muna iya ticking ɗin expert mode, wanda ya mu bashi a expert mode ɗin saboda ƙwararru ne da su installing. Ok, a wajen theme ɗin nan in mai dashi grass, na fi sha'awan shi a haka. Za ka iya danna refresh in kana ƙara sanya devices, za ka iya ka danna refresh saboda sometimes the refresh ɗin is very important. Sannan wani kalan drivers ne drivers kake so ka gani a driver packs? Waɗanda ba installing ba, tick; newer, tick; da kuma beta match, tick. Absent in driver packs, mun yi ticking ɗin not install. A sama kuma za mu ga wajen creating restore point, wajen selecting all, sannan kuma wajen install da select none da reboot PC after installation. Daga ƙasa kuma akwai dukkanin devices waɗanda babu su, za mu ga ganin ya nuna driver not install. Waɗanda suke buƙatar updating, za a ga cewa updated driver available, wanda yana nuna cewa akwai driver ɗin amma dai ana buƙatar a yi updating. Kamar yadda na faɗa mana, updating drivers yana da matuƙar muhimmanci. Ok, za mu koma mu select all, sannan mu sanya create restore point. Restore point na da matuƙar muhimmanci saboda duk lokacin da aka samu driver conflict, kana iya restoring ɗin kwamfutan, zai dawo kamar baka sanya drivers ɗin ba, sai ka cire driver ɗin da ya haifar da conflict ɗin. Wannan sai kana yi yau da kullum za ka tarar da kalan waɗannan issue ɗin sometimes. Ok, sai mu koma mu danna install. Da zarar mun danna install, zai fara creating restore point, sannan zai fara ɗaukan devices tun daga kan driver pack chipset, zai fara installation. Ina son mu koma device manager ɗinmu mu lura da kyau a yayin da waɗannan drivers ɗin suke installing. Za mu ga cewa kamar sababbin devices ne suke hawa. Eh, hakan yana faruwa ne saboda sababbin driver idan ya installing yakan yi restarting da kanshi, wani kuma sai ka kashe kwamfutan ka kunna. Idan muka duba devices ɗinmu masu exclamation mark, a hankali a hankali za mu ga cewa a lokacin da driver pack yake ci gaba da sauke dukkanin drivers ɗin yana installation, za mu ga wannan exclamation mark ɗin yana kaucewa, wanda kun ga ba sai mun tsaya mun je mun ta wahalar nemowa ba. Wannan shine hanya mafi sauƙi idan har kana tarayya da kwamfutoci masu yawa, ba sai ka tsaya kana ta downloading downloading ba. Driver pack ɗin ya fi sauƙi, sannan ya fi sauƙaƙa aiki ga dukkanin mai yin aikin formatting ɗin kwamfuta da kuma dukkanin wanda yake haɗuwa da kwamfutoci da yawa. Installing ɗin yana ɗaukan time yana yi, don haka ba zan ɓata mana lokaci ba. Za mu ƙara ma bidiyon sauri saboda a saving time. Bayan network adapter ɗinmu ya sauka, za mu ga cewa ga kalan kamfanin da ya yi kalan device ɗin nan, shine Qualcomm Atheros AR5BWB22 wireless network adapter da kuma Realtek PCIe GBA family controller, shine na wireless da kuma na ethernet, su ne a haɗe a network adapters. So dukkanin wani device da ke kan kwamfuta, in dai ka shigo device manager ɗinka, za ka gan shi internal ne ko external. Waɗannan waɗanda kuke gani dukkanin su internal ne, waɗanda kuma suke external su ne irin su printer, waɗanda su kuma daga baya ne ake sa su. In ka haɗu da kalan devices irin wa'annan, ko projector ko printer ko keyboard external ko mouse external, dukkaninsu idan sun zo za su hau ne, sannan kuma device manager ya updating. Da yawa daga cikin sababbin devices da zaka siyo, wasun su ba su supporting din plug and play. Plug and play shine da zaran ka yi connecting din device, yana ɗauke da driver din shi automatically akan wannan device din. Wasu kuma kamar printer, sai sun zo da CD, wanda sai ka sanya wannan CD din shi za ka yi running din setup din su ka installing driver. Waɗannan to su ba supporting plug and play. Plug and play, mafi yawa devices yanzu suna zuwa da tsarin plug and play, ba su wahalar da mutane wajen wahalan wai sai ka nemo drivers kana installing. Ina fatan muna ganewa. So idan har ba plug and play ba ne, dole za ka zauna ka je ka nemo kalan driver din, ko dai a CD ko kuma a manufacturer website, sai ka installing, wanda shine zai baka damar iya amfani da wannan device din. Ina fatan wannan bayanin duka yana gamsarwa kuma yana sawa ana fahimta. Kada ku manta like, subscribe da kuma share. Finally, da zaran driver pack ya gama installing in drivers, ko kuma ma dai in ce duk lokacin da kai installing din sabon drivers, dole ne ka restart din computer ɗinka, wanda shine final step. Yana gama installing, sai ka tabbatar da cewa ka kashe kwamfutan ka kunna, ka yi restarting ɗinta.
Shikenan, ka kammala sanya drivers insha Allah. Wanda bayan ka yi restarting ne za ka gane cewa akwai driver conflict ko babu. Sannan sai ka koma device manager ɗinka ka tabbatar da cewa wai shin waɗannan drivers ɗin sun sauka ko kuwa har yanzu akwai masu exclamation mark. In ka ga masu exclamation mark, kana buƙatar kai updating driver pack, wanda hakan na nufin cewa driver pack bai zo da kalan wannan device ɗinka da kake son ka installing ba. Sai ka nemo shi karan kanshi wannan shi particular one ɗin, sai ka yi installing in a manual way, ba automatically ba. Congratulations! Yanzu haka mun kammala koyon yadda ake sanya drivers a kowace kwamfuta. Matuƙar kun bi wannan matakan cikin nutsuwa, to ba za ku sami matsala ba. Sannan kowace kwamfuta aka kawo muku, za ku iya sanya mata drivers a sauƙaƙe. Kar da ku manta, ko da yaushe ku rinka updates ɗin drivers don system ɗinku su rinka aiki smoothly. Fatan wannan darasin ya amfane mu baki ɗaya. Don haka kar da ku manta da subscribe, like da kuma share. Sai ku kaɗa ƙararrawa don sanar da ku duk sanda muka ɗora sabon darasi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah.